أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان.
على أشرف بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake faɗa a cikin Alƙur'ani kadai waɗanda suke raya masallacin Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Allah ce da sannu waɗannan insha Allah za su kasance cikin shiryayyu. Ya Allah, ka samu cikin masu raya masallaci, ka samu cikin masu kula da masallaci. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, shi shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, wanda Allah ya turo shi mai shiryarwa, mai bishara, mai gargaɗi. Manzon Allah ya gina masallaci, ya kuma karantar da mutane daga masallaci, ya fitar da jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, al'umma daga masallaci, bayan Allah na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine wanda yake ɗauke da ni wato tuta ta nasara da ci gaba, sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka, ya ku yan uwana, amincin Allah ya tabbata gare ku da albarka da gafararsa da jin kayinsa. Ku ne masu raya wannan masallaci, kuma ku ne al'ummar da aka gina wannan masallaci don ku. Dukkan ku gaba ɗaya, kowa an yi wannan masallaci ne dan shi, dan ya amfana, don ku yi sallah cikin nutsuwa, ku yi ibada cikin natsuwa, a yi karatu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ka saurari faɗakarwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ni'imar da muka samu, wallahi masallacin manzon Allah bai samu wannan. Lokacin da manzon Allah yake raye a masallacinsa, wallahi babu fanka, wallahi babu wannan fitilar mai tsada, babu wannan mumbari mai tsada, babu wancan, ba wannan fenti, ba tayil, ba kafet, babu, babu. Haka suka haƙura suka bauta wa Allah, ya zama to yanzu maganganun su ake faɗa, mutane suke bauta wa Allah da shi. To mu ga ni'ima mu samu. Wace gudunmowa muka ba wa musulunci da addinin Allah wajen ciyar da musuluncin gaba? Ga ni'ima Allah ya ba mu. Masallaci ne an yi fatiha an gama, ko a Makka ko a Madina, wallahi ko ina za mu je, a masallaci ne. To amma me ya saura? Aiki. Aiki shi ya saura. So dan ku aka yi wannan masallaci. Ku sani cewa raya masallaci ba ya taƙaitu ne akan yin sallah kaɗai a ciki ba, a'a, sauran ibadoji duk sun halatta a ciki. Ku sani cewa mafi alherin aiki, mafi albarkan aiki shine aikin da amfaninsa ya yawaita. Kaga gina masallaci, kyautata masallaci, amfaninsa yana yawaita. Allahu a'lamu da iya ɗan adam da zai fa'idantu da wannan masallaci. So babu alheri da yafi wannan. Sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana kenan. Wallahi ina tausaya maka, ina tausaya wa kaina. Kada Allah ya kaddara a ce mutum yana da hali a rayuwarsa bai irin wannan aikin alheri kafin ya mutu ba. Wallahi wani falansa a gidansa wallahi ya kusa wannan masallacin. Akwai wanda falansa falo ɗaya wallahi ya kusa wannan masallacin. Amma ina gaya maka, ba shi da masallaci da ya gina a garinsu ko a ƙauyensu daidai da iya girman banɗaki ba da shi. Amma yau ga wani ya zo ya zuba, ko wasu sun zuba miliyoyin kuɗi, an kashe kuɗi, ba a tunanin wato daga ina kuɗin nan ake samu su. Kawai tunda Allah ake bayarwa, an kashe kuɗi don a faranta wa bayan Allah kuma a samu lada a wajen Allah. Ya jama'a, yan uwana, wani irin sakayya za mu yi wa al'umma da suka sa kuɗin su suka yi mana wannan aiki, suka gina mana wannan masallaci? Me za mu iya gaya wa Allah ya musu sakayya? To sun yi nasu, Allah ya ba su kuɗi, ko kuma Allah ya ba ku lafiya, ya sa ku ne yan gari, ku zo ku raya masallacin nan. Kada wata rana mu zo mu ga yana a masallacin nan, kada wata rana mu zo mu ga datti a gindin kafet ɗin nan, ba ku raya masallacin ku ba. Muna da ƙoƙarin neman taimako fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabilillah, a zo a gina, kashe miliyoyin kuɗi, ka dawo wata 2, wata 3, ka tarar da masallaci gaba ɗaya yayi yana. Masallaci yana da fanka wajen 30, ka tarar da 23 duka ba sa yi, guda bakwai ne kawai suke yi. Ana jiran wannan da ya ba da taimakon ya zo ya kira electrician ya gyara wannan fankokin.
Mu abin da muke ganin masu kuɗi su zo su gina mana masallaci mu tafi, ba ma jin cewa akwai haƙƙi akan mu ko ba da taimako ba da gudunmawa. Wannan tsohon tunani ne, ya kamata mu gyara. Mafi alherin aiki shine wanda amfanin sa ya yaɗu. Mafi alkhairin aiki shine wanda yayi kyau daga ƙarshe. Mafi alherin aiki shine wanda ladan sai ci gaba da gudana. Raya masallaci da gina masallaci, ladan sai na ci gaba da gudana. Ina gaya maka wannan dan watakila nan gaba ko Allah zai baka dama ya maka, ya taimake ka, ka samu dama lalle kai masallaci a rayuwarka. Wallahi akwai albarka ga masallaci. Ana kyautata zaton duk mutumin da ya gina masallaci ko ya raya masallaci, insha Allah zai samu rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Masu raya masallaci su ne wanda suke imani da Allah. Kaji ba wanda yake ba da kuɗinsa a taimakon masallaci ya yi imani da Allah. Wanda yake raya masallaci ya yi imani da Allah. To wanda baya wannan fa, ya yi imani da Allah hakikanin imani? A'a. Kan ka taba tsammanin in ka ba da kwabo ko naira 1 don taimakon masallaci, ka ba wa shugaba ne, ko ka ba wa liman, ko ka ba wa na'ibi, ko ka ba wa ladan. Ba wanda ka ba wa, Allah ka ba wa, kuma za ka same shi a cikin kabari. Ya ku yan uwana, raya masallaci ba wai da gina shi da yi masa fenti da kwalliya kaɗai ba. Idan wani ya zuba kuɗin su yayi wannan, ya riƙe wani ɓangare ne raya masallaci. Akwai kuma wasu ɓangarori na raya masallaci da ya shafi karatun Alƙur'ani, halartar darussa na ilimi. Babu abin da za ku more masallacin nan irin a sa karatu, ku haɗu ku zauna kuna sauraron ilimi, yadda duk duniya a ko'ina kuna gani ana haskawa. Mutane su zo masallacin garin su, malamin su ya karantar da su, ana ɗauka ana yaɗa wa duniya. Amma matsalar mu, ga malamin da zai karantar amma ba wanda zai saurari karatu. To da ya za mu shi kenan kawai sai mu sallah mu tafi. Duk ilimin da aka samu na duniya da kuka sani, wallahi daga masallaci muke. Masallacin manzo Allah ba sallah kawai yayi ba, darasi, karantarwa, hadda alqur'ani, tasbihi, tamjidi, girmama Allah, salatin annabi. Ko guri guri kaji a gidanka, zo masallaci ka zauna kawai kai ta istighfari. Daga nan zuwa minti kaza ka samu warwara. Ina masu hawan jini da bacin rai da damuwa, zo masallaci ka zauna, ɗauki Qur'ani izu 60 karanta, wallahi za ka samu waraka. Ku raya masallacin, ku ta zuwa, ku ta sallah, a gani ana shiga ana fita. Wato shine albarka, shine alkhairi. Mu kula da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu a masallaci, yana mai karantar da mutane, yana mai huduba a masallaci. Manzon Allah daga wurin nan da ke Sahara, ku duba Makka, Madina, ku duba ƙasa ce mai tsananin zafin rana, amma wallahi daga masallaci yayi ta fitar da manya-manyan bayin Allah, ya koya musu ilimi, su tafi su je duniya su isar da saƙon Allah. Ta dalilin haka shi yasa ni na zama musulmi, kai ma ka zama musulmi. Mu kuma an ce mu yi koyi da manzon Allah. Ashe ya kamata masallacin nan mu yi ta karantar da mutane ilimi, su ta fita suna shiga lunguna da ƙauyuka suna karantar da mutane addini. Muna zaune a nan, muna da dama, muna da imkaniya, muna barin aƙidu na Shi'a suna yaɗuwa cikin ƙauyukanmu, suna shiga lungu-lungu da sako. Muna da dama da za mu koya wa samari matasa addini, mu koya musu sunna, amma ba a yi, ba a ba da haɗin kai. To ga aikin masallaci: karatu, ilmantarwa, karantarwa. Ku yaɗa ilimi, 'ya'yan ku samu karatu da 'yan uwan ku samu karatu su fita. Ya zama wannan masallaci ya zamanto yana da rassa na aƙida, rassa na da'awa, rassa na isar da alkhairi a duka wannan jiha gabaki ɗaya da ma ƙasa baki ɗaya. So ya ku yan uwana, mu sani manzon Allah ya rayu a masallaci, ya taimaka wa al'umma, ya fitar da jagorori a masallaci, ya fitar da alƙalai a masallaci, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani mawaƙi ana ce da shi Alqadi Zubairi yana faɗa yana cewa manzon Allah bai taɓa gina wata jumla ba, in ya faɗo wata jumla ɗaya face wannan jumla ɗin sai ta gina al'umma, al'ummar da da amma ce take. Magana manzon Allah kaɗai da guda ɗaya da zai faɗa a masallaci sai ta raya al'umma gabaki ɗaya. Manzo Allah yana hawa kan mumbari, ya girgiza mumbari, ya yi huduba, ya isar da saƙon Allah, ya gaya al'umma abin da ya zama wajibi a kansu, sallallahu alaihi wa sallam. Mutane suna ta fashewa da kuka. Wa idza khatabta falil manabir hazzatun. Manzo Allah idan ya zo yana huduba, ya girgiza mumbari, ya girgiza zukata, sannan kuma ta'arun nada walil qulubi buka, sallallahu alaihi wa sallama. Ashe ya kamata mu ci moriyar masallacinmu da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. Masallaci gidaje ne daga cikin gidajen Allah. Allahu akbar. Almasjidu baitullah, masallaci ɗakin Allah. Wannan jimlar kaɗai ta isa falalan masallaci. Ba ɗakin kowa ba ne, ɗaki ne nasa. Wannan ɗakin na Allah ne, wannan gidan gidan Allah ne. Almasajidu buyutullah.
Masallatai ɗakuna ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai zamanto wajibi ne mu ambace shi a cikin su. Yasa Allah ce fi buyutin adina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Cikin ayyukan masallaci kenan, wazaiful masjid, a ambaci Allah, a kira Allah a masallaci, a yi mai tasbihi a masallaci, bil ghuduwi wal asali, safiya da maraice. Su waye masu ambatan Allah? Rijalu, mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kasuwanci baya hana su zuwa masallaci. Ba irin ka ba ne dan buga bodi, kullum sai ka ji qad qamati salat kake tahowa daga kasuwar ka. Subhanallahi alazim. Bayan Allah na ƙwarai masu zuwa masallaci da wuri suna ambatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Kasuwanci, saye da sayarwa baya hana su su zo masallaci su ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna sallah, suna imani da Allah, suna ba da zakka, suna jin tsoron ranar da zukata da idanuwa suke jujjuyawa, ranar tashin alƙiyama ne. Manzo Allah yana zuwa Madina, abin da ya fara zuwa ya fara assasa shine masallaci. Manzo Allah bai shahara da dinari da dirhami da dala da euro da sefa da riyal da gold, bai da wannan. Amma ya shahara da imani da takawa da da'awa da kuma zaburar da masu shi su taimaki addinin Allah. Shi yasa dan saboda muhimmancin masallaci, abin da ya fara yi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya gina masallacinsa a bisa asasi. Bai fara gina gidansa ba, ku ji ba, bai fara gina gidansa ba sai da ya gina masallaci. Abin da ya fara yi da taguwarsa, tana tafiya, tana tafiya, sai da ta tsaya a inda za a yi masallaci. Sahabbai yan al'ansar da suke so su tari annabi suna ta kama taguwa, suna cewa gidana, gidana, gidana ya Rasulullah. Yana cewa da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa, ya Allah umarce ta inda za a yi masallaci nan za ta tsaya. Nan ta je ta tsuguna, ya ce kuma a nan gurin za mu gina masallaci. Yace wannan filin na waye ne? Aka ce na wasu yara ne guda biyu marayu, Sahal da Suhailu. Yace a kira su, ku gaya mana, saminuna fi ha'itukum hada, ku gaya mana kuɗin wannan filin sai mu saye shi mu biya. Kaji ashe tun da saminuna ya ce, kaji ashe tun da masallaci baya ginuwa sai da kuɗi. Yace ku sa mana kuɗin wurin. Suka ce mun ba da shi saboda Allah. Ya ce lalle ku sa mana kuɗi mu biya. Ashe akwai buƙatar kuɗi. Kuɗi, kuɗi, dole sai da kuɗi. Fanka kuɗi, wuta kuɗi, inji kuɗi, kafet kuɗi, tayil kuɗi, jin daɗi kuɗi. Wannan wa'azi ya fita lami lafiya tar, ba matsala. Dole a zuba kuɗi a gyara da'awa, al'amari su tafi. Amma kowa ya riƙe kuɗinsa, waye zai ba da kuɗi? Kana aikin albashi, kana ɗaukar naira 10,000, 15,000, 3,000, 2,000. Tsakanin ka da Allah, wace gudunmowa ka bayar wajen ciyar da addinin ka gaba da masallacin ka? Yanzu bari gaya muku wani abu guda, ya kamata ka yi tunani tsakaninka da Allah. Wannan masallaci, duba alherin ke ciki. Akwai naira 5 ɗinka a ciki? Ha? Akwai naira 500 ɗinka a ciki? To ka tuna katin waya da recharge card kawai da ka kashe tun daga fara gina masallacin har zuwa yanzu, na 50,000 da nawa ka kashe ko na 100,000 nawa ka kashe. Amma shaidan bai bar ka sa naira 5,000 ɗinka a nan ba. Yi ƙoƙari ka saka kafin kasuwarka ta tashi. Yi ƙoƙari ka ba da gudunmuwa. Kullum muna magana gudunmuwa da taimakon addini, ba muna magana wai miliyoniya mai kuɗi ba. Mu ɗin mu yau in naira goma goma za mu rinka barawa masallacin 20, wallahi za mu raya masallacin. To amma ya lai masallacin juma'a mai girma mai matsayi a ce a nemi taimako gaba ɗaya, ba lallai na samu 1,000 ba. Kuma akan sallar juma'a kullum da za a yi da karatun da za a yi, inji kaɗai sai ya sha man wajen 1,500. Wannan yana nuna cewa al'ummar da take ciki ba za ta iya riƙe masallacin ba kenan. To ba ginin masallaci ba, maintenance. Yaya za a kula da masallaci? Ba gina ba gidan ginin ba, taimai. Ya za a kula da tsaftarsa? Ya za a kula da inji? Ya za a kula da wannan fankar tana yi? Ya za a kula da komai na masallaci? Idan yayi datti, ya za a riƙa tsaftace shi? Wajibi ne a samu waɗanda za su ba da kansu da lokacinsu da aljihunsu da ƙarfinsu wajen kiyaye wannan masallaci. Ina jiye mana jin kunya bayan shekara ɗaya a zo a nemi masallacin a ga yayi duhu ba. Wannan ɗabi'ar Bahaushe ne, ba Fulatani ba.
Mu ji tsoron Allah, kowa ya bada gudunmuwarsa, ana buƙatar taimakon kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin masallaci, ya yi huɗuba a cikin masallaci sallallahu alaihi wasallam, ya yada tauhidi daga masallaci sallallahu alaihi wasallam. A nan ya faɗa ya ce kada a yadda a yi kabari a masallaci ko a yi masallaci a kabari don kare tauhidi sallallahu alaihi wasallama. Masallaci wuri ne na ibada, na ambaton Allah da karatun Alƙur'ani da zikiri da salati. Amma yau wasu a wasu wuraren sun mai da masallatai wurin hirar siyasa, inda an samu fanka, an samu AC, an samu wuri na nutsuwa, sai a zo in an sha zafin rana sai a zo masallaci a zauna ana jayayyar siyasa a masallaci. Allah Allah, ku ji tsoron Allah. Ba a maganganu na banza da surutun duniya a cikin masallaci, sai abin da ke da amfani. So lalle ne mu kiyaye alfarmar masallaci, hurmatul masjid, hurmatul masjid. Waɗanda suka fi kowa raya masallaci a duniya su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikinsu akwai mai sallah, ba ma lokacin sallar farilla ba, za ka tarar da shi iya ta sallah a cikin masallaci, ba ma lokacin sallar farilla ba. Akwai mai karatun Qur'ani kullum, in ka je za ka tarar da shi da ya dawo daga gonarsa yana masallaci. Akwai wanda wallahi abincinsa a masallaci ake kawo musu ci. Daga cikinsu akwai masu itikaf, zaman lazimtar masallaci da masu ganawa da Ubangiji, wani a tsaye, wani yana sujjada, wani yana karatun Qur'ani, wani yana tadabburi. Wannan shine aikin masallaci. A ga wancan karatu, wancan tilawa, wannan zikiri, wannan halka ta ilimi a nan, nan ana koyar da rabon gado, nan ana koyar da Izziya, nan ana koyar da tafsiri, can ana koyar da kaza. Yau bayan magariba akwai tafsiri, yau gobe akwai kitabut tauhid, jibi akwai kaza. Mutane suna cincirundo, ana zuwa ana haɗuwa ana sauraron darasi a masallaci. Wannan shine raya masallaci. Ina maimaita wannan saboda muhimmancinsa. Wallahi idan kuka yi masallaci ba kwa karatu a cikinsa, ba da bambanci da masallacin gargajiya. Su ne kawai sallah za a yi a rufe masallaci, amma ilimi a yi shi a cikin masallaci yana da albarka. Makka da Madina yanzu haka ana ba da diploma, digiri a cikin masallacin Makka da Madina. Certificate wanda yake amintacce, registered makaranta, kai ka ce university mai ce mai zaman kanta a masallacin Makka, a masallacin Madina. Karatu tabakatin shatta, akwai na maza, akwai na mata. Da wannan ne wannan gari zai samu alheri da wannan haske da muka samu a cikin wannan masallaci. So ya ku yan uwana, ku sani cewa lalle masallaci wani abu ne wanda yake mai muhimmanci a rayuwarmu, yana da matukar amfani. Manzo Allah ya fitar da manya-manyan mutane daga masallaci. Abdullahi ibn Abbas yana daga cikin da ya fi kowa sanin ilimin tafsiri a duniya gaba ɗaya. Daga masallaci aka fitar da shi, graduate ne na masallaci. Zaid ibn Thabit yana cikin waɗanda suka fi kowa iya rabon gado a duniya. Haka Annabi ce afradukum Zaid, yana cikin graduate na masallaci. Sa'ad bin Mu'adh, saboda tsabar son masallaci da rayuwa a masallaci, manzo Allah asibiti ya mai da masallacinsa asibiti. A cikin masallaci ya yanke wani wuri, idan mutum bai da lafiya kwantar da shi. Sa'ad bin Mu'adh aka je yaƙi aka sassare shi, aka harbe shi, nan aka kwantar da shi, jinin da ake masa jinya yana fitowa, ana sharewa ana wankewa, a cikin masallaci ya mutu. Don a nuna maka masallaci ta haɗe ta kusa. Daga masallaci aka fitar da shi, graduate ne na masallaci. Zaid bin Thabit tafsiri a duniya gaba ɗaya, daga masallaci aka fitar da shi, graduate ne na masallaci. Zaid bin Thabit yana cikin waɗanda suka fi kowa iya rabon gado a duniya. Haka Annabi ce afradukum Zaid, yana cikin graduate na masallaci. Sa'ad bin Mu'adh, saboda tsabar son masallaci da rayuwa a masallaci, manzo Allah asibiti ya mai da masallacinsa asibiti. A cikin masallaci ya yanke wani wuri, idan mutum bai da lafiya kwantar da shi. Sa'ad bin Mu'adh aka je yaƙi aka sassare shi, aka harbe shi, nan aka kwantar da shi, jinin da ake masa jinya yana fitowa, ana sharewa ana wankewa, a cikin masallaci ya mutu. Don a nuna maka masallaci wato yana da direct contact, alaƙa ta haɗe ta kusa da rayuwar mu. Ɗaurin aure kusa shi a masallaci, da ku je ku yi a ƙofar gidan ku kawo masallaci, Allah ya masa albarka. Shu'un na rayuwar ku kawo shi masallaci. Ƴaƴan ku zama suna zuwa masallaci, dai ya zama zukatan suna da alaƙa da masallaci. Kafin ku zo lokacin da za a rinka hana ku gina masallacin, ko a ce ba za ku gina ba sai ku an ba ku license, wallahi wannan lokacin yana zuwa in ba sa'a aka yi. Ya ku yan uwana, Daga cikin masallaci ne ake samun kulla ƴan uwantaka na musulunci. Daga masallaci zan gane ɗan uwana wane, mu gaisa da shi. A masallaci muka haɗu. Al-ukhuwa al-islamiyya, al-wuddiyya, ƴan uwantaka na musulunci, na soyayya. Kaga ɗan uwanka a masallaci kuna haɗuwa, ku rinƙa yin wata abokantakan da ta fi wadda ku haɗu a kasuwa ko a tasha ko a mota ko a wani guri. Kenan abin da nake nufi, masallacin nan ya mayar da mu wani wuri ne za mu rinka kulla ƴan uwantaka da alaƙa. Idan mun ga ɗan uwanmu baya nan, mu bincika ina yake, baya da lafiya, mu zo mu gaishe shi, duk a cikin masallaci. Daga cikin masallaci ne za mu taimaki junanmu. Yayin da ɗan uwanmu ya shiga cikin wani hali na ƙaƙanika na rashi, mu taimaka masa. Daga cikin masallaci ne za mu amfana da sanin junanmu na ta'aruf. Mu san juna, wane a can yake, wane a wuri kaza yake. Ya ku ƴan uwana, har Imam Hassan Al-Basri, Allah masa rahama, yana cewa, ina yi muku bishara masu zuwa masallaci. Duk wanda yake zuwa masallaci ba zai rasa wannan ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar ba. Ko dai ka zo masallaci, ayatun yafhamuha, ka fahimci wata aya, aw hadisan yatadabbaru, ko ka zo masallaci kai tadabburi, ka fahimci wani hadisi na Annabi ko da ƙwaya ɗaya ne, aw akhan yastafidu minhu, ko kuma wani ɗan uwanka ka fa'idantar shi ko kai ka fa'idantar da shi, aw zamban yughfaru lahu, ko ka zo za a yafe ma zunubi ko da ƙwaya ɗaya ne a masallaci, aw hasanatan tuktabu lahu, ko kuma wani kyakkyawan aiki da za a rubuta maka. Ashe masallaci babu hasara zuwa shi, ba hasara zuwa masallaci. Dole ka amfana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa akan raya masallaci, sallar jami'i. Jama'a, ku fito jami'i, a fito sallah. An yi masallacin nan ne dan a yi sallah, sai za ka ce masallaci. Summiya al-masjidu masjidan li iqamati salati fi, lianna an-nas yusalluna fi. An ce da masallaci masallaci saboda mutane suna yin sallah a ciki. So ashe yana da kyau mu raya masallacinmu da fita sallah. Ga sifiku rangadau daga nan har ƙarshen garin nan, kana ji. Hujja ta tsaya ma, fito sallah. Ko da baka zo nan masallacin ba, an taimaka ma, je ka nan unguwar. Amma mu zo masallaci za mu yi sallah, ya zama sahu ɗaya ma bai cika ba a wata sallah da cikin salloli, wannan ba daidai ba ne. Kuma akwai mutane suna nan kwankwance a gidajensu, a ɗakunan matansu, wannan ba daidai ba ne. Musamman sallar asubahi. Manzo Allah ce, la yatakhallafu an sala illa munafiq. Ba wanda yake kin zuwa sallar jam'i sai munafiki. Ma'lumun nifaq, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin faɗa. Da ƙarshe, ya ku ƴan uwana, ina mana wasiya da abubuwa kamar haka. Na farko, musamman limamai da malamai na wannan wuri gabaki ɗaya, wajibi ne ku tsaya tsayin daka, ku zaburar da mutane muhimmancin haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe wajen raya wannan masallaci da taimakawa masallacin nan. Liman hakkinsa ne, malami mai karantarwa hakkinsa ne, ladan, na'ibi, duka. Saboda wallahi ba za ku iya riƙe masallacin nan ba ku. Dole sai kun nemi taimakon ƴan uwanku masallata. So ku ta kawo su programs, baramij, ilmiya, abubuwa da za su taimaka wajen zaburar da al'umma sanin muhimmancin masallaci da ɗaukar nauyin masallaci. Yadda mutum baya fashin sayan man injin gidansa saboda matarsa za ta yi masa fitina, to ya kamata ka nuna wa al'umma ka muhimmancin su ba da kuɗi a sayi mai a tada inji, al'umma su yi sallah, su samu fanka, su ji daɗin ibada. Wajibin limamai ne da kuma yaɗa ilimi da karantarwa. Rinka yi mutane huɗubobi da za su ratsa zukatansu, su matso da su kusa da Ubangiji, a sa darussa masu amfani da za su amfanar, kuma a mai da hankali akan ilimi ɗin da ilmantarwa da ba da karatu. Ku nesantar da kuma masallacinku da harkar siyasa da abin da ya shafi siyasa, dan masallaci gidan kowa ne. Kada a mai da masallaci dandalin siyasa, wannan ba daidai ba ne, saboda wannan masifar tana shafan wasu daga cikin masallaci. Yayin da limami ya zo ya ce ni ɗan kaza ne, to mabiyin kuma shi baya bi. Yayin da malami mai karatu ya zo ya ce ni ɗan kaza ne, kuma ya amfani da mumbarin masallaci yake tallan wata jam'iyya ko yake tallan wani mutum saboda ya masa wani abu, ya ci amanar Allah, ya ci amanar masallaci. So ku nesanta kanku da tallata siyasa da harkokin siyasa a cikin masallaci. Ba hana ba mutum ya je gefe can a gurin, a gidansu, a anguwarsu, amma a masallaci a gaya wa mutane dokar Allah, a gaya musu gaskiya. Idan an yi wannan, to an huta. Wannan wajibi ne ga limamai da jagorori a kula da wannan. Sannan kuma mabiya, daga cikin wasiyar da nake yi shine, yana da kyau a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimakawa shi wannan masallaci da raya shi Da samar da hanyoyin kuɗi ga masallaci, hanyoyin kuɗi ga masallaci. Kaga ni ina rayuwa, na san hanyar da nake samun kuɗi, kai ma haka, kana da gida, kana da kaza, kana rayuwa, ka san yadda kake samun kuɗi. Wannan masallaci wallahi ina gaya muku, riƙe shi ba ƙaramin aiki ba. Ko a birni ne inda suke da hanyoyin samun kuɗi, wallahi kula da wannan masallacin ba ƙaramin aiki ba ne. So Allah Allah a samu thinkers masu tunani wanda za su tuno hanyoyi na business na sama wa masallaci kuɗi, don dole sai da kuɗi. In babu kuɗi kuma akwai matsala. Ina cewa kuɗi kuɗi saboda idan an samu kuɗi aka samu imani, wannan imani shine zai zaburar a cire kuɗin a bayar a yi aiki. Ina ce kun ga an daɗe da fara aikin masallacin, me ya tsaye da shi? Rashin kuɗi. Amma yanzu da kuɗi ya zo, ba gashi an gama ba, kun fara sallah. So ashe wajibi ne mabiya ku ba da kuɗi. In kun ba da kuɗi shine masallaci zai rayu. Kowannen mai duba cikin albashinsa, cikin sana'arsa, abin da yake game zai ba wa masallacinsa gudunmawa, kamar yadda ɗan coci, duk ɗan coci idan zai je coci ranar Lahadi, wallahi yana tafiya da gift da kuma taimako da zai bayar wa cocinsa. Akwai na coci, akwai na fada, akwai na fasto, akwai na kaza. Ba sai an yi wa'azi an ce a kawo ba, da kanka za ka ɗauka ka je ka kai. Abin da ya kamata mu kula da shi kenan, wannan wajibi ne. Sannan bayan nan mu yi ƙoƙari mu taimaka wajen kafa wato ƙofofi na ilmantar da mutane a wannan masallaci, halaqatu tahfizul Qur'an. Ina maimaita mana Qur'ani, Qur'ani saboda muhimmancin sa a rayuwar mu. Idan kuka ba wa 'ya'yanku Qur'ani fa insha Allah ba ku da matsala akan shirye su da yardar Ubangiji, insha Allah. Wannan masallaci za a yi halka halka da yawa don masallacin Annabi. Kullum idan aka yi asubahi, halka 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 Qur'ani. Kullum bayan la'asar, halka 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 Qur'ani. A samu yara masu tsafta, a koya musu tsafta, a koya musu sani ya kamata, a buɗe halaka, halkar Abubakar, halkar Umar, halkar Usman, halkar wane ne, a sa sunan sahabbai, a riƙa koyar da mutane Qur'ani. Ko ba a cikin masallaci ba, a yi a ainihin jawanibul masjid ko makaranta a cikin masallaci, durusul ilmiya. Ku matsanta wa malaman ku sa muku karatu a masallaci, dan da shi ne za a raya masallaci. Ko kuma za a matsanta muku ku rinka zuwa, kamar yadda ba kwa fashin zuwa FC, ba kwa fashin zuwa kasuwa, ba kwa fashin ɗaurin aure, ba kwa fashin zuwa yawo, to kar ku yi fashin zuwa makaranta ko masallaci sauraron ilimi. Lalle ina ba da wasiya akan wannan. Sannan kuma wajibi ne mu kula da limamanmu, mu kula da malamanmu, mu kula da masu kiran sallah. Na'am, abin da ake nufi shine a duk inda aka ci gaba, duk inda aka san ya kamata, wanda ka ɗora masa wani nauyi yana wani abu, to ya kamata kula da rayuwarsa. Muna da rauni, iya rauni, muna da talauci, iya talauci, amma wannan bai zai hana ba. Abinda Balarabe yake cewa, in lam yakun iblun famiza, idan ba a samu raƙumi ba, to kuɗin akuya aka samu ba laifi. Lalle ne a yi tunanin samar wa waɗannan jagorori da shugabanni hanyoyi da za su taimaka musu a rayuwarsu. Yanzu misali ladan, kowa ya tafi kasuwarsa, shi da lokacin sallah ya yi hankalinsa a tashe, sai ya zo ya kira sallah, ya zo da asuba ya kira sau biyu, ya zo da azhar ya kira, ya zo da asar ya kira, ya zo da magriba ya kira, ya zo da isha'i ya kira. Duka wannan kyauta fi sabilillah. Na'am, amma ba wanda zai taimaka wa yaron nan, wataƙila yana so ya karatun jami'a, bai ce ɗauki nauyinsa, yaro ne yana taimaka mana, bari ɗauki nauyin registration ɗin karatunsa a jami'a. Ko kuma yau sallah ta yi, bari ba wa ladanin masallacin mu riga. Ko yau sallah ta yi, bari ba wa limamin masallacin mu kaza. Na'am, a aqida ta Ahlus sunna ba aqida ce ta roƙo ta bara ba, amma kuma a addinin musulunci akwai sanin ya kamata. So wajibi ne mu kula da wannan. Ko da an kula da masallaci, an gina, an tsara, to ya kamata kuma a yi tunanin yaya za a riƙe jagororin masallacin. Kada a yi ta ladanin masallaci ne ya je ya nemo kuɗi rance a wajen yamuri. Matarsa ta haihu, ya zo ce, "Liman, hajiya fa ciki ya kusa sauka, saura kwana 20." Liman ya ce, "To Allah sa albarka, Allah sauke lafiya." Bayan sati 2 ya sake dawowa. Bayan sati ya ce, "Liman, ta kusa haihuwa ba." Saboda ladan bai san kowa ba sai liman ɗinsa. In ba Allah ya jarabe shi da mugun limami ba, ya kamata ya taimaka masa. Har aka gama ta haihu, ladan bai ga komai daga masallaci ba, liman bai ɗauki lasfika ce a taimaka ba. Ladan ya rasa yadda zai yi, haka ya kama hanya ya je samu wani inyamuri makocinsa, sunansa John. Ya ce, "John, da Allah ka bani 40,000 rance, matata ta haihu, zan sayi rago, zan sayi kayan suna, zan yi kaza. In Allah ya so yarda, idan kaka ta ne noma zan biya ka." John abin da ya fara cewa, "Ina mutanen masallaci? Where are your people?" Ya ce, "Ba su bani ba." Ya ce, "Na bawo." Ya ɗauko 40,000 ya bashi, ya ce, "Na baka kyauta." Ya John kyauta, ya ce kyauta, free of charge. Ya ce to na gode. Wallahi da aka zo ranar suna, liman ya ɗauko rawaninsa, shi zai zo ya yanka ragon suna. Ladani mai biyayya ya kira liman ya ce zo a yanka mun ragon suna. Sai da liman ya sunkuya ya ce riƙe mun babbar rigata, ya riƙe sunkuya ya ce sunan wa za a sa? Ya ce John. Wallahi tallahi. Liman ya daga ya ce me kace? Ya ce John. Ya ajiye wuka ya ce wallahi in dai kai za ka yanka, wallahi sai ka sa John. Ya ce me ya faru? Ya ce duk kun yi ku taimaka mun, John ya taimaka mun, da aka takwara zan masa. Me ya ja wannan? Saboda rashin kula da rayuwar mutane. Ina fata Allah ya gane da mu. So da Allah mu kula da wannan, wajibi ne. Bayan wannan kuma mu yi ƙoƙari a masallacin nan mu samar da kamar ko labirari ko ya take, saboda yaran mu samari matasa su zo su ga Sahih Bukhari, su ga Sahih Muslim, su ga Abu Dawuda, su ga Tirmidhi, su ga tafsirin Ibn Kasir. Wataƙila wani ba da damar siya, zai zo masallaci ya yi research. Malami zai iya ba da research a karatunsa, a shiga labirarin masallaci. Ku je masallacin Makka, ku je na Madina, akwai tafka tafkan libraries wanda a duniya babu yasu. Suna yi ne don mu koya. To ko da yar karama ce mu dan samar da ita, za ta yi mana amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. A karantar da mutane abubuwa da za su taimaka musu da kuma hanyoyin taimaka masallaci kamar yadda na faɗa. Wajibi ne a yi tabarru'i, a ba da agaji, a taimaka, a ba da dukiya, a agaza, a yi abin da duk zai ciyar da masallaci gaba. Duk abin da zai mai da masallacin nan baya, wajibi ne mu nisance shi. Daga ƙarshe ya ku ƴan uwana, ba za mu sauka nan ba sai mun yi addu'a ta musamman, don wannan rana ɗin ta musamman ce a gare mu, dangane da waɗanda suka taimaka wa gudana wannan masallaci har ya zo yau. Na tabbata sallolin da kai a da, nutsuwar da za ka samu ba ta kai ba insha Allah, saboda jinka za ka yi kamar a Makka kake ko a Madina. So akwai waɗanda suka tsaya dare da rana suna ba da gudunmuwarsu, shugabanni na ƙungiya na local government, shugabanni na ƙungiya na ainihin wato dukkan wannan wato ƙungiyar nan gabaki ɗaya da malamai, afuwan nake nufi, sannan kuma da dukkan rassa, duk sai da suka taimako suka ba da gudunmuwarsu wajen ainihin wato assasa wannan aiki na gina masallaci. ‘Yan uwana, kada mu manta da addu'a ta musamman ga malaminmu uba, Malam Babangida. Allah ya ji kan Malam Babangida da rahama. Allah yi masa rahama, Allah ka haskaka kabarin Malam Babangida. Wannan mutuwa da aka mana ta baktatan mai zafi, amma Allah ka fi mu son sa. Ba na mantawa a nan tun wallahi muna yara a masallacin nan, tun lokacin da zana da danga aka fara sallah a nan. Wallahi Malam Babangida daga gidansa yake dafo abinci mu zo mu zauna a nan wurin. Foundation na farko da Malam Babangida aka yi a masallacin nan, tono da ma'aikata da Malam Babangida. Malam Babangida ya ba mu gudunmawa a garin nan da ba mu isa mu manta da shi ba. Allah ya ji kansa, Allah haska masa. Yanzu ma a cikin kwamitin gudanar da wannan masallaci, Malam Babangida yana cikin mutanen da ba su da kasala. A gaba yake, kai ka ce dattijon nan ya san ya kusa mutuwa. Malam Babangida ya ba da gudunmawa, so ba za mu manta da shi wajen addu'a ta musamman ba. Ga ɗan uwansu da shekuwa. Allah yi masa albarka a cikin kabarinsa, ya haskaka kabarinsa, ya taimake shi. Yana daga cikin matasa kuma malamai da suka ba da gudunmawa ta musamman. Na keɓance waɗannan da ambato da fara kira saboda sun riga mu gidan gaskiya. Allahu akbar. Ina ma yau za a ɗauki hoton masallacin a kai wasu da shago ko a kai Malam Babangida da sauran da suka rasu. Ina, ina, ina za su ji daɗi. Yau ga burin waɗannan bayan Allah ya cika, amma suna kwance. Sun mana alheri, dole mu musu alheri. So mu yi musu addu'a ta musamman. Da kuma kwamiti na tuntuɓa, ‘yan uwa da yawa waɗanda sun taimaka wajen ainihin wato tuntuɓa da gudanar da wannan aiki a wannan masallaci suna nan da yawa, da shi wannan wanda na faɗa da su ɗan ‘yan uwa malamai da kuma masu gudanarwa da yawa, ba sai na kira sunan mutane da yawa ba. Akwai kwamitin aiki wanda Adamu Shehu yake gudana, yake shugabanta a matsayinsa na shugaba, da kuma masu hali da suka ba da gudunmowa. Uwa uba wanda ya share mana hawaye bayan wanda muke ciki, wanda za mu fara ambata, duk da cewa shine na ƙarshe, amma kuma ya ɗauke alkhairi mai tarin yawa, shine ɗan uwa Alhaji Justice Ibrahim Tanko Muhammad. Wannan bawan Allah da shi ya zo ya tsaya tsayin daka, ya zuba miliyoyin kuɗi, miliyoyi, almalayinul mumalyana wajen kammala wannan masallaci.
Muna yi masa addu'a ta musamman, Ubangiji Allah, kamar yadda ya haska mana wannan wuri, Allah haska masa a rayuwarsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya bashi cikakken lada. Ya Allah, duk abin da ko me aka ce za a yi, shi yayi ta pushing, yayi ta pushing, yayi ta pushing. Ya mana alheri jama'a, dole ne mu yabe shi da alkhairi. Allah ya musu albarka. Da ɗan uwa Baba Maji Daɗi, Allah ya bashi lafiya. Yana daga cikin waɗanda suka fara taimakon masallacin nan, wajen miliyan 2.5 ya bayar. A yi masa addu'a saboda ciwo da rashin lafiya da yake fama. Ya Ubangiji, ka bashi lafiya, ka warkar da shi. Kuma wannan sakamako da suka yi, wannan gudunmawa da suka bayar, Allah madaukin sarki ya haskaka musu rayuwarsu da kabarinsu. Da yawa daga cikin uwa da suka ba da miliyoyin kuɗi, akwai 'yan siyasa a ciki, akwai waɗanda suke 'yan ma'aikata gwamnati ne da sauransu, suna nan tarin yawa, da masu miliyan ɗaya ɗaya, da masu dubu ɗari biyar biyar, da waɗanda suke da 200,000, da wanda suke da 50,000, da wanda suke da wane ne da sauransu. Wani mutum ɗaya shi kadai mafi rinjayen cikon wannan masallaci gaba ɗaya, in ka zo masallaci na rami ne, amma ya yi ta turo tifofi na ƙasa sai da aka cike masallacin nan. Shi ne ɗan uwa Sule a Dangote. Kuma ya mana alƙawarin cewa zai mana wajen alwala. Ya kamata mu musu addu'a irin waɗannan. So yan uwa, mu yi musu addu'a, Allah Ubangiji ya musu sakayya da alkhairi, Allah Ubangiji ya datar da su. Daga ƙarshe, akwai abin da ya saura ake da buƙata a wannan masallaci. Na farko jama'a, akwai buƙatar banɗakuna. Dukkan wannan masallaci ya rasa banɗakuna. Waɗanda suke da buƙatar samun lada da ci gaba a rayuwarsu, muna buƙatar samun banɗaki. Akwai filin yin banɗaki, akwai wurin yin banɗaki, amma babu kuɗin yin banɗaki. Muna neman masu hali, ko mutum biyu, ko mutum uku, ko huɗu, ko biyar, da za su haɗu da za su yi mana ainihin wato banɗakuna. Ga harabar masallaci, saboda samar da security da tsaftan masallaci, akwai buƙatar mu yi wa masallaci na haraba, mu yi masa interlocking. Bayan wannan, akwai buƙatar mu samar da masallacin mata, masallacin mata, saboda matanmu da 'ya'yanmu da za su rinka zuwa masallaci sallah. Mu a aƙidan mu, a fahimtar mu, mata suna zuwa masallaci sallah su saurari ilimi da karatu, so babu inda za a sa mata. Sannan muna buƙatar ƙarisa ginin hasumiya guda biyu a wannan masallaci. Muna buƙatar ƙarin janareto. Janareton da zai riƙe wannan masallaci babban janareto ne, ba ƙaramin janareto ba. Duk da cewa akwai ɗan uwa da ya taimaka mana janareto yanzu haka, Allah ya masa albarka, wanda janareto yake riƙe masallaci, amma ba zai iya sa wato ci gaba ba, za a samu sustenance akan ainihin wato ci gaban kulawa da masallacin dangane da wuta ba. Bayan wannan, da wajen alwala da muka yi bayani. Waɗannan abubuwa a dunkule su ne abin da shi masallacin ne yake da buƙata a yanzu haka. Ya ku yan uwana, da ni da ku gaba ɗaya za mu haɗa hannayenmu mu ɗaga mu miƙa wa Ubangiji. Na farko, muna yi wa Allah godiya da ya mana wannan ni'ima na kammala wannan masallaci. Ya Ubangiji, muna gode maka da kyawawan sunannakinka da ake gode maka da su. Ya Rabbi, ya Rahmanu, ya Rahim, ya Azizu, ya Shakur, ya Zal Jalali wal Ikram, nashkuruka Allahumma wa nahmaduka Allahumma. Ya Ubangiji, muna gode maka dangane da kammala wannan masallaci. Ya Ubangiji, muna gode maka dangane da kammala wannan masallaci. Ya Allah, ka ba mu nisan kwana da za mu amfana da wannan masallaci. Bayan wannan, ya Ubangiji, muna roƙonka da kyawawan sunannakinka da in an roƙe ka kake amsawa. Ya Allah, duk wanda ya sa kwabansa a wannan masallaci, ya Ubangiji, tun daga mai miliyan kaza har mai kwabo kaza, ya Ubangiji, ka tuna da su, ka biya musu bukatunsu. Ya Ubangiji, ka taimaka musu. Ya Ubangiji, ka agaza musu. Ya Ubangiji, ka yalwata musu. Ya Ubangiji, ka faranta musu. Ya Ubangiji, ka haskaka musu kabari. Ya Ubangiji, ka ƙara musu dukiya. Ya Allah, in masu mulki ne, ka ƙara musu a mulkinsu. Ya Allah, in masu kasuwanci ne, ka yalwata kasuwancinsu. Ya Allah, in ma'aikatan gwamnati ne, Allah, ka daɗaukaka su. Ya Ubangiji, ka ƙara musu son sunna da ƙaunar sunna da taimakon sunna da taimakon da'awa. Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kamar yadda kai alƙawarin sakayya ga duk wanda ya yi wa addinin ka hidima, ya Allah, muna roƙonka ka yi sakayya alkhairi ga waɗannan 'yan uwa da suka taimaka mana, musamman uwa uba Justice Ɗan Tanko, wanda ya taimaka wajen kammala wannan masallaci. Mune masa addu'ar da ba za mu iya faɗanta a baka ba, shine iya abin da za mu iya masa, mu roƙan masa Allah, Allah ya datar da shi. Malamai, limamai, ladanai, shugabanni da suke tsayawa wajen gudanar da wannan masallaci, ya Ubangiji, ka tsaya musu. Ya Allah, ka raba su da gajiyawa. Allah, ka ƙara musu ilimi, ka ƙara musu fasaha, ka ƙara musu basira da sanin ya kamata, ka daidaita harshensu akan daidai, Ka raba su da zalla, ka raba su da kaucewa, ka ɗora su akan turba ta ƙwarai, ka yi musu sakayya sama da abin da suka yi mana na alheri. Ya Ubangiji, muna addu'a ga kowa da kowa. Allah Ubangiji ya mana alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da kulawa da wannan masallaci. Abubuwan da suka saura za a yi, ya Allah ka sa mu samu waɗanda za su agaza don a taimaka wannan wuri. Gidanka ne, ɗakinka ne, wurinka ne, wajen yi maka bauta, ba gidan kowa ba ne in ba gidanka ba. Ya Allah, muna neman afuwarka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma astur awratina wa amin rawatina واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. سلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.